Tofa turkashi! Wasu rahotanni da ɗumi su da suke iske mu daga jamhuriyar Nijar ɗin cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV a yanzu haka dai, masu sauraro. A karon farko dai a jamhuriyar Nijar ɗin, gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ta ba da lasisin haƙar uranium da kuma jan ƙarfe ga wasu kamfanonuwa mallakar gida, wanda al'umma tun a baya suke ta kiraye-kiraye ga mulkin gwamnatin CNSP da su tsaya su mai da hankali akan kamfanonuwan gida domin samar da aikin yi da kuma wanzuwar arziki a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda hakan zai haifar da ƙaruwar tattalin arziki a Nijar ɗin da kuma samarwa dubban 'yan ƙasa aikin yi sakamakon ba da wannan lasisin. Da wannan lasisin dai, jamhuriyar Nijar a yanzu haka labarin da yake iske mu ta shiga jerin ƙasashen masu arzikin jan ƙarfe a duniya, wanda abu ne dai wanda sai dai san barka tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da tsone izan makiya, sannan kuma ya tabbatar da alkhairi a jamhuriyar Nijar da ma wannan gwamnati mai albarka ta CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaba jagora adali, shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron takaitattun rahotannin da muke ɗauke da shi a yau ɗin nan dai daga jamhuriyar Nijar ɗin. A yau muna 24 ga watan biyu shekara ta 2025. Wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Kamfanin Compagnie Minière de l'Aïr, wato Sominerg SA a taƙaice, shine zai gudanar da aikin haƙar jan ƙarfe, wato cuivre a Faransance, na kamfanin mai suna Wajo da ke a cikin ƙananan hukumomin Tabelot da Dagaba a cikin jihar Tchirozérine na yankin Agadas. Kamfanin zai dinga haƙo ton 2,700 ne a kowace shekara a tsawon shekaru 10, kuma zai samar da guraben aiki 300 ga matasa a cikin ƙasar. A tsawon shekaru 10, Nijar za ta karɓi haraji na kuɗi sama da miliyan 4,000 na sefa kan karfen da aka haƙa, da kuma wani harajin na daban na filin aiki da ya kai kimanin miliyan 575 na sefa. Kuma Alhaji Yakubu Dan Maradi, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwa masu shigo da kaya da ƙetare ta Siyan, ya bayyana gamsuwarsa da matakin, yana mai cewa:
Alhamdulillahi, gwamnati ta juyo hankalinta, za ta yi aiki da 'yan ƙasa bisa ga ma'adanai. Daman ka san ai wannan tsari ne wadda ƙasar Faransa ta ɗora mu a kai, wanda mu sai dai mu zama 'yan dakonta a cikin ma'adanan da ke cikin ƙasar mu. Tunda kiɗi ta canza, to ina ganin rawan ma ta canza. Wannan aikin namu mu ma za mu canza mishi salo, zai zama mun yi kamfanoni. Yanzu kiran da nake ga 'yan uwa namu da suka samu wannan aiki su ne a yi gaskiya, a tsaya a ba kowa haƙƙin shi.
Lasi na biyu na haƙar uranium na kamfanin Moradi da ke a cikin ƙaramar hukumar Dannet cikin jihar Arlit a yankin Agadas, an bayar da shi ne ga kamfanin Comirex, wato Compagnie Minière de Recherche et d'Exploitation. Kamfanin zai kwashe shekaru 5 yana haƙo ton 300 a kowace shekara. Zai samar da guraben ayyuka guda 94 ga matasa. A tsawon shekaru 5 zai samarwa da gwamnati kuɗi tsaba miliyan 3,500 na sefa na harajin sayar da uranium ɗin da kuma miliyan 114 na sefa na harajin fili. Sai dai Malam Abbas Munkaila, shugaban ƙungiyar ma'aikatan kamfanonin haƙar ma'adanai ta Nijar ta Santramin, ya gargaɗi kamfanonin da su dage wajen ɗaukar ma'aikatan da suka san makamar aiki.
A Nijar muna da sani a fannin hako arzikin ƙasa, saboda wajen shekara 53 da yake hako arzikin uranium da sauransu. Kiran da ke gare mu shine a samu kwararren ma'aikata wanda suna da basira, suna da ilimin abu, da wannan kamfanoni aikin su ya gudana yadda ya kamata. Saboda gaskiya wurare ne wanda in ba arziki sosai ake sa ba, kamfanin ba zai saya ba.
To sai dai Malam Aisami Ciroma, wani kwararre a fannin aikin haƙar ma'adanai a Nijar, ya ce akwai waɗansu matakai da ya kamata kamfanonin guda biyu su ɗauka a cikin tafiyar da aikin nasu idan suna so su yi nasara.
Ba haƙo wakin kawai ba, a haƙo a tai a saida. A'a, wannan kamfanonuka su bi hanya kuma ta sarrafawa, ko kuma ita gwamnati ta kama musu ta shinhuda wani tsari wanda zai iya ba da dama duk kamfani wanda ya haƙo wannan arziki aka sarrafa wannan ƙarhe, a wannan lokaci ne alherurruka da yawa wanda ke ciki za a samu.
Da wannan lasi da ta bayar na aikin haƙar jan ƙarfe, jamhuriyar Nijar ta shiga a karan farko jerin ƙasashe masu arzikin jan ƙarfe a duniya.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zara ido su ga ko waɗannan kamfanoni na gida guda biyu da aka baiwa lasin aikin haƙar ma'adanai za su baiwa mara ɗansu kunya.
To Allah ya sa za su ba mara kunya waɗannan kamfanonuwa dai da ake ta kira-kiraye a jamhuriyar Nijar, wanda al'umma dai da dama suke ta kira ga gwamnatin Brigadier Janar Abdurrahmani kan cewar a bawa kamfanonuwa mallakar gida domin fara ayyuka a jamhuriyar Nijar. To a yanzu haka dai an yi ta ta ƙare, lasisi guda biyu aka ba wasu kamfanonuwa a jamhuriyar Nijar kamar yadda rahotannin dai suka tanada kuma kuka ji, wanda a yanzu haka dai za su fara haƙar uranium da kuma jan ƙarfe, wanda wannan al'amari ka iya haifar da ci gaba mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar, wanda ake sa ran nan da shekara 10 masu zuwa gwamnatin jamhuriyar Nijar dai da ma al'ummar jamhuriyar Nijar za su samu aikin yi. Cincirin dan aikin yi zai yawaita bisa fara gudanarwar da wannan kamfanonuwa da za su fara aiki kamar yadda dai muka sani, tare da tattalin arzikin jamhuriyar Nijar zai ƙara haɓaka duba ga irin kuɗaɗen shiga da gwamnatin za ta samu da kuma aikin yi da 'yan ƙasa za su samu tare da haƙo waɗannan ma'adanai. Tabbas al'amarin jamhuriyar Nijar dai na ƙara ci gaba, musamman ma a nan da wasu shekaru masu zuwa. Tabbas al'umma dai za su sha kallo kuma za a yi mamaki, domin tabbas al'ummar jamhuriyar Nijar sun ɗau aniya kuma suna sa rai suna fata a cikin wannan gwamnati CNSP ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani za a gina sabuwar jamhuriyar Nijar wacce dukkan wasu wahalhalu da wasu al'amura da suka wanzu a baya sai dai su zama tarihi kamar yadda dai muke fata. To ilahu jalla mai duka ya ci gaba da dafa wannan gwamnati mai albarka, ya kuma dafa mata akan dukkan al'amuranta na yau da kullum da dukkan wasu al'amura da za su je su komo, musamman ma akan abin da ya shafi ci gaban ƙasa. Tabbas al'ummar jamhuriyar Nijar dai na son barka zuwan Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani. Hakika al'amari ne wanda Allah mai kowa mai komai shi ya kawo wannan al'amari. To ilahu jalla mai duka ya ci gaba da dafawa ya kuma tsaya wannan gwamnati mai albarka, sannan ya tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar ɗin kamar yadda muke fata tare da dukkan 'yan gwagwarmaya da kuma masu kishin ƙasa. Ilahu jalla mai duka ka dafa mana a dukkan al'amuranmu na yau da kullum, sannan ka tabbatar da dukkan dubun-dubun alkhairai a jamhuriyar Nijar da ma wannan gwamnati mai albarka. Masu sauraro, sai mu haɗu a comment section. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.